Cuta ba mutuwa ba. Kar a yi mamaki ai, akwai mutane sosai da wansu ma 'yan son kai masu fusa kan jakai, sanin su ba amfani. A sanda ba gane ba, ginin su bai kare ba, nufin su bai abka ba, ake zaton ba zan ba, abin shi ke ruɗani. Abin kashi tari ne da ya fi ƙarfin zane, na zama ci ma zaune, har haka wansu mutane nufinsu ne danne ni. Ganin shirin ya zamnu ya sa su runtsa idanu, kawai a bar ni da sannu, da zuciya ta ƙonu. Ilahu dai shi tsare ni, shi bani rinjayen su bisa ga makircinsu, shi ɓata duk niyyarsu, gama mutane ne su masu nufin danne ni. Ina zuwa dai cewa akan bayani nawa wanda nake jerawa, na ɗan tsaya waigawa saboda an fisgani. Shi kuwa mai motar nan, mai buge miskinin nan, a lokacin jinyar nan, sau ɗaya ya jeran nan kaɗai wajen leƙa ni. Zuwan sama na mugunta, zato shike mutuwata. A zamanin na kwanta, jini shi na ɗaukata, kiyariya gurje ni. Da ɗaukaka ta sauka, na damƙi sandar tamka saboda in tattaka, sai ga uba ɗan doka ya shiga gunduba ni. Abokanan ciwo na kuna cikin rayina, ga sallama nan gona, sai wata ran dangina, a yau gida na zani. Rabbu shi yaye cuta ga jikuna da zukata, shi sauwaƙe ƙonanta, shi sanya ma gurbinta sayau ƙalau ba waini. A ran fita ɗakin nan wanda nake jinyar nan, na je gida na ɗin nan, na kwanda murna nan, farin ciki ya rufe ni. Irin abin da ya faru sanda ƙafa ta ɗoro, ga jama'a ta taru, farin ciki ya ƙaru sanda ake gaisa ni. Faɗi ake barkana saboda samun kaina, na ce da su dangina, kun mini aikin ƙauna ƙwarai cikin duba ni. A lokacin dawowa gida ina zamnawa, na dinga tattakawa, ƙafa tana miƙewa saboda an ɗora